Kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC na shiyyar Daura ya yi zama na musamman domin tuntuɓar wasu ƙungiyoyin al'umma da ke ƙananan hukumomi 12 na shiyyar ta Daura. A ranar Litinin 2 ga watan 1 shekarar 2023, kwamitin ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar na shiyyar Daura, Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, shugaban jam'iyyar APC na shiyyar Daura, Alhaji Mudassir Mati Kusada, shugaban walwala da jin daɗin jam'iyyar APC na jihar Katsina, Honorable Shafi'u Abdu Duwan, da sakataren yaƙin neman zaɓe na shiyyar Daura, Honorable Shehu Abdu Daura, da sakataren yaƙin neman zaɓen na shiyyar Daura, Honorable Shehu Abdu Daura, da sauran mamna da ke garin Daura. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban kwamitin, Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, ya bayyana cewa.
To, kamar yadda muka sani, dole in za ka yi tsari wanda za ka shiga cikin al'umma, to ka tsaya ka fito da tsari wanda zai tafi, zai taɓa kuma kowace kwana, kowane lungu, kuma kowa zai san cewa ga abin da muke tafiyarwa na janyo hankalin magoya bayan wannan tafiya, magoya bayan mai girma ɗan takarar gwamna. Wannan ne yasa ba mu samu damar taro ba sai yanzu. Kuma kamar yadda ya gaya muku, nan ba da ba za a faɗa muku tsare-tsaren da aka yi, wanda bayan mun kammala su, shi mai girma sanata zai ci gaba da nashi, kuma sannan za mu sake bullo da wani makamancin irin wannan. Amma abin da nake so in janyo hankalin dukkan mahalarta wannan taro, ko kuma duk wanda yake cikin wannan ɗaki, to ya ɗauki kanshi mai girma Gwagware yake tsaye a wannan wurin, kuma ya ɗauki kanshi inda ya samu kanshi, to zai magana da yawun mai girma Gwagware, kuma zai ci gaba da yaɗa manufofin mai girma Gwagware da sauran 'yan takararmu, tun da kan shugaban ƙasa, sanatanmu da 'yan majalisarmu na tarayya da 'yan majalisarmu na jihohi. Wannan shine babban abin da muke so mu jaddada muku, kuma ya shiga cikin zukatanku, kuma a ƙara faɗaɗa wannan manufa da wannan yekuwa zuwa ga janyo hankalin magoya baya ko kuma masu ƙuri'a na wannan jiha tamu, wani wannan shiya ta Daura Zone. Dukan ku da kuka haɗa wannan wuri, ko haɗu ne ba don komai ba saboda kowa gwargwadon hazaƙar shi da himmar shi da fice da ya yi a cikin siyasar wannan shiya tamu. Kuma idan mun mai da hankali mun yi abin da ya kamata mu yi, to za mu ciri tuta. Kuma kamar yadda shi mai girma ɗan takarar gwamna na gobe ya jaddada cewa wannan takardu da ya umarci a rubuta kowa, to ba wai sun tsaya ga takarda da aka ba da ba, ko kuma sun tsaya ga yaƙin neman zaɓe ba. In Allah ya so yarda, bisa da shi, bisa ganin cewa ya maido siyasa hannun al'umma, to za a ci gaba da shawarwari da waɗannan mutane. Kuma duk nasarorin da aka samu, an same su ne sakamakon hazaƙar su da aikin su, kuma haka zai so ya yi aiki da su a kan tafiyar da gwamnati. Mun san cewa yadda kuka jajirce aka samu nasara, to in an zo shawarwari a tafiyar da gwamnati, domin aiki ga ɗan siyasa aiki guda biyu ne: ka yi aiki ka ci zaɓe, kuma ka yi aiki ka riƙe jama'a saboda zaɓe na gaba. To wannan kuma zai yiwu ba sai tsakanin da Allah. Yadda yanzu aka nemi goyon bayan ku, kuka zo, kowa fiddo makaman shi na basira da tunani da hangen nesa, aka shiga lungu da saƙo aka faɗakar da jama'a. To haka kuma idan an kafa gwamnati, da yadda Allah, kowa zai taho da basira shi, zai taho da damuwar al'ummar yankin shi, al'ummar da ya je ya nemi alfarma wurinsu. A zo a haɗu irin wannan taro, ya ce za a riƙa shiya ba shiya domin a riƙa gabatar da koke-koken jama'a bayan abin da wakilai wanda tsarin mulki ya gabatar da su. To akwai wakilai kuma na siyasa wanda zai riƙa sauraron koke-kokensu, kuma zai riƙa jin labarin cewa wuri kaza ya ba da damar a yi aiki kaza. Zai tada mutum, shin an yi wannan aiki, kuma ya aka gudanar da shi, an yi shi ingantacce ko ba a yi shi ba? Domin tabbatar in aka da wannan tsarin, to za a samu gwamnati wadda kusan in ce ba a taɓa irin ta ba.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, Honorable Shafi'u Abdu Duwan ya yi ƙarin haske akan dalilin da ya sa suka kawo wannan ziyara.
Mai girma kwamishina, tun daga ranar da aka rantsar da campaign council, bai zanna ba, baya lungu, baya ƙauye, baya karkara, wurin ganin cewa nauyin da aka ɗora mashi na jagorantar tahiyar hidimar APC a Daura Zone ta tabbata kuma ta cika. So wannan shine makasudin haɗo mu a nan gurin.
Ya yi godiya a madadin mai girma gwamna, ya kuma gaya muku tsare-tsaren da muke ciki, sannan da kuma ayyukan da muke yi wanda tun yau an fara kuma za a ci gaba da su daga nan har 8 ga wannan watan da muke ciki insha Allah. Akwai ƙungiyoyi ta masu waldar takalmi, akwai ƙungiyoyi ta masu sai da shayi, akwai ta masu napep, keke napep, akwai ta yan okada, akwai ta ƙungiyoyi na direbobin motoci NURTW da NATO, sannan akwai ƙungiyoyi ta tsahi iyayenmu waɗanda suka aje aikin gwamnati, da ƙungiyoyi ta masu sana'a kifi, da kuma makarantun islamiyya na ɗariƙa da izala. Wa'annan ƙungiyoyin da kuke gani kan takarda su ne target mutanen da za mu zagaya kowace local government mu gana da su, wanda kamar yadda na ce a cikin jawabi na, yau mun fara da Ɓaure, sai kuma gobe Allah ya sa muna da rai da lafiya za mu fara da Kankiya, daga Kankiya za mu nufi Kusada, daga Kusada za mu zo Ingawa, jibi kuma za mu shigo Bindawa, daga Bindawa za mu zo Mani, daga Mani za mu je Mashi. Haka tsarin zai ci gaba tafiya, wanda ranar 5 ga wata kuma za mu je Sandamu, sai Dutsi, daga Sandamu Dutsi sai Zango. Ba a rubuta ta nan ba, amma daga Sandamu Dutsi za a je Zango, sai ranar Friday za a yi Daura da Mai'adua. So wannan shi ne tsare-tsaren da zonal director ta shirya, za ta kuma ci gaba da gabatarwa insha Allah.
Bayan kammala taron, kwamitin ya sauka ƙaramar hukumar Ɓaure domin fara wannan aiki da ya sa gabansa. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron, daga cikinsu akwai Honorable Shehu Abdu Daura, shugaban ƙaramar hukumar Ɓaure, Alhaji Murtala Adamu Fele, Hajiya Talatu Nasir, Alhaji Mustapha Abdullahi Bujawa da dai sauransu. Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin sun nuna godiyarsu tare da ba da tabbacin za su yi wa jam'iyyar APC aiki ba dare ba rana.
Muna tare da wannan jam'iyya, kuma muna nan mun ba da goyon bayan mu 100% ga wannan 'yan takara namu na ƙaramar hukumar Ɓaure da ƙasa baki ɗaya.
Ba don komai ba, ni kuma na ji daɗi wannan kiran da aka min a yau. Ban taɓa sanin cewa lalle mu mata muna da daraja ba ga baki ɗaya mu maza ba. Ba don komai ba, a nan wurin jam'iyyar APC muke yi 100%, kuma mazanmu da matanmu inda muka kasa gurbi a nan wurin ba za mu taɓa canza ba daga wannan tafiyar tamu.
Taron ya samu halartar ɗaukacin mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen na shiyar Daura da wasu daga cikin shugabannin wannan ƙungiyoyi na ƙaramar hukumar Ɓaure, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.